Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa wasu sabbin alkalma da aka fitar sun nuna cewa an samu raguwa a yawan gurɓatacciyar iskar carbon dioxide da China ta fitar a 2025. Rundunar 'yan sandan Canada ta ce mutumin da ya harbi mutum takwas da suka mutu a yankin British Columbia na da tarihin taɓin hankali. A Najeriya, babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta musanta jita-jitar da ake yadawa cewa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad zai sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki.
Babu wannan magana, su burutsu ne kawai irin na mutane masu neman tada zaune tsaye. To ina tabbatarwa mutanen Bauchi muna nan a jam'iyyar PDP.
A jamhuriyar Nijar, masu fafutukar kare haƙƙin masu balaguranci rani sun kare matakin mutanen da suke irin wannan tafiya.
Dan adam tun da aka yi shi matahi ne kullum, kuma tahiyan na waɗanda ba su da abin hannunsu ne ake gani. Ai su ma masu hannu da shuni su ma zawa suke su nemo abin duniya wajajenmu, kuma ba abu ne wanda ya kamata a hana ba.
To muna ɗauke da rahoto na musamman akan yadda ake fama da matsalar ƙarancin ruwan sha a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Wasu sabbin alkalma da aka fitar sun nuna cewa an samu raguwa a yawan gurɓatacciyar iskar carbon dioxide da China ta fitar a 2025. Masu fafutuka dai sun ce wannan ci gaba ne, kasancewar China ce ta fi fitar da gurɓatacciyar iskar da ke ɗumama yanayi. Kuma yanzu China na ci gaba da bunƙasa sabbin hanyoyin makamashi mara gurɓata muhalli. Sai dai sun ce har yanzu da sauran aiki idan har ana son rage karuwar yanayin zafi da maki 1.5 na Celsius. A karon farko tun bayan mummunar zanga-zangar da aka yi a Bangladesh a 2024, wadda kuma ta janyo hamɓarar da gwamnatin Prime Minister Sheikh Hasina, masu kaɗa ƙuri'a na tafiya rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen ƙasar da za a yi. An haramta wa jam'iyyar ta Awami League shiga cikin zaɓen, inda 'yan takarar da ke gaba-gaba su ne waɗanda suka fito daga jam'iyyar Bangladesh Nationalist Party da ta kuma Jama'atul Islami.
Both of these parties have had a very difficult time.
Wakilar BBC ta ce dukkanin waɗannan jam'iyyu sun fuskanci yanayi marar daɗi a lokacin mulkin Sheikh Hasina. Bayan zaɓen wanda zai jagoranci ƙasar, masu kaɗa ƙuri'a za su kuma kaɗa ƙuri'a jin ra'ayin jama'a akan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda gwamnatin kwankwarai ƙasar ce ta ce a yi da nufin sauya tsarin siyasa. Rundunar 'yan sandan Canada ta ce mutumin da ya harbi mutum takwas da suka mutu a yankin British Columbia na da tarihin taɓin hankali. Matashin mai kimanin shekaru 18 sai da ya fara harbe mahaifiyarsa da kuma ɗan uwansa da suke uwa ɗaya kafin ya kashe mutum biyar da kuma wani malami a wata makaranta da ke yankin. Matashin ya kuma harbe kansa bayan harban mutanen.
Canada's Prime Minister Mark Carney said the country was.
Wakilar BBC ta ce Prime Minister Canada Mark Carney ya ce al'ummar ƙasarsa na cikin alhini, inda kuma ya bayar da umarnin a yi ƙasa-ƙasa da tutar ƙasar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Ukraine sun ce Rasha ta kai hare-hare cikin dare da jirage marasa matuƙa kan Kiev da kuma wasu biranen ƙasar. An bayar da rahotannin lalacewar abubuwa a lardunan Kiev, ciki har da gidajen jama'a. A Odessa da kuma Dnipro, mahukunta sun ce ababen more rayuwa duk sun lalace da kuma gidaje. Gwamnan yankin wato Volgograd a Rasha ya ce hare-haren jirage marasa matuƙa da Ukraine ta kai ita ma sun haddasa gobara a wani wajen ajiye kayayyakin yaƙi, abinda kuma ya tursasa kwashe mutanen da ke zaune a ƙauyukan da ke kewaye da wato da ke kewaye da wajen. Rundunar sojin ruwan Mexico ta ce ta kaddamar da wani farmakin haɗin gwiwa tare da masu tsaron tekun Amurka akan masu safarar miyagun ƙwayoyi a tekun Pacific. Rundunar ta ce sun ƙwace kullin hodar Iblis 188 a yayin farmakin. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami tun bayan da Amurka ta ce gwamnatin Mexico ba ta yin abin da ya dace wajen magance matsalar masu safarar ƙwayoyi a iyakan iyakokinta. Amurka dai na kai har-hare kan jiragen ruwan da take zargi ana safarar ƙwayoyi da su a tekun Pacific da kuma na yankin Caribbean. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Majalisar Wakilan Amurka ta goyi bayan wani ƙudiri da ke neman takawa shugaba Trump birki kan laftawa Canada haraji. Ƙudirin ya yi nasara a Majalisar Wakilai ta Amurka duk da rinjayen jam'iyyar Republican.
Yanzu matakin zai tsallaka zuwa majalisar dattawa, kuma ko da majalisar ta amince da ƙudurin, shugaba Trump na iya shuri da shi. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Ƙudurin da ke neman kawo ƙarshen harajin da Trump ya lafta wa Canada a shekarar da ta gabata ya yi nasara ne a Majalisar Wakilan Amurka bayan 'yan Democrat sun samu goyon bayan 'yan Republican guda shida. Tun sake zaɓensa, Donald Trump ya ƙaƙaba haraji ga Canada, kuma kwanan nan ya yi barazanar sake laftawa ƙasar kashi 100 na haraji a matsayin martani ga hulɗar kasuwancin da Canada ta ƙulla da China. A lokacin da 'yan majalisar ke kada ƙuri'a, Trump ya fito a kafar sada zumunta yana barazana gare su cewa duk ɗan majalisar da ya kada ƙuri'a adawa da harajin sai ya ji jiki a lokacin zaɓe. Ɗan majalisa Gregory Meeks ne daga ɓangaren Democrat ya gabatar da ƙudurin, wanda ya ce Trump ya mayar da haraji a matsayin wani makami kan abokan ƙawance tare da ƙoƙarin durƙusar da tattalin arzikin duniya. Ƙudurin dai yana buƙatar amincewar Majalisar Dattawan Amurka, kuma ko da ya tsallake a majalisar, idan ya zo teburin shugaba Trump yana da wahala ya sa hannu. A ɗaya ɓangaren kuma, barazanar harajin ta Trump na fuskantar shari'a a kotun kolin Amurka, inda nan ba da daɗewa ba ake sa ran za ta zartar da hukunci kan ko doka ta ba shugaban ƙasa ikon ƙaƙaba haraji.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahotonsa. To a Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato ACF ta nuna matuƙar damuwa kan yadda matsalar tsaro da talauci da kuma matsalolin jin kai ke ƙara ta'azzara a yankin arewacin ƙasar. Tana mai kira ga shugabannin yankin da su tashi haikan ganin yadda ayyukan 'yan bindiga da sace-sacen mutane ke ci gaba da tilastawa al'umma barin muhallansu. Shugaban ƙungiyar ta ACF Mamman Mike Usman San shi ne bayyana hakan yayin taron majalisar zartarwa wato majalisar zartarwa ƙungiyar Kano na 79 wanda aka gudana a sakatariyar ƙungiyar da ke Kaduna. Farfesa Tukur Muhammad Baba shine kakakin ƙungiyar, ya kuma yi wa Ahmad Kabo Idris ƙarin bayani.
Abubuwan da suke faruwa kamar yayyafin nan za su zo su zama wani ambaliya ne. 'Yan majalisa, gwamnoni, masu riƙe da mukamai, tun ba ma wadda suka fito da arewa ba, tuni ne gare su. Ku lura fa da abin da yake faruwa da jama'a mu. Ya kamata ko ba komi a ji muryarku, kuna fitowa kuna magana a kai, kuna kira a yi wani abu a kai, kuna matsa ƙaimi, kuma kuna hakikan cewa dole a fuskanci abubuwan da ke damun jama'anmu da sauransu. In ba haka ba, in ƙasa ko ɓangaren arewa ta zo rushewa, da ku za a rushe.
Shin wane mataki ku kuka ɗauka kan ƙarfafawa shugabannin su ɗauki mataki kan matsalar tsaro musamman?
Na daidai wannan magana da muka fito da shi shine mataki na farko. Cewa ba za mu zauna kara zube ba, kowa na jin abubuwa na faruwa, rashin tsaron nan, a kashe 50 yau, a kashe 100 yau, a kashe 200, kowa ya ce Allah ya ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya, a yi shiru. Mun fito mun ce wannan abin bai zai yiwu ba, ko kuma shugabanni su ce a yi addu'a, mun yadda addu'a, ai dama ba addu'a ba. Baya ga haka, waɗanda suke kusa da wadda ya kamata su yi wani abu a kai, jami'an tsaronmu, shugabannin addini da kuma su shugabannin gwamnati da yake su ne haƙƙi ya sauka kansu da su yi wani abu a kai, me suke yi? 'Yan arewa ya kamata fa mu tashi dukkan mu yi baki ɗaya. Akwai ranar fakin dillanci.
Wasu za su ce shin matakan naku ne ba su yi tasiri ba kuka fito kuke wannan kiran haka?
Ba mu da wani iko na tilasta a yi komi. Mu wannan matakai kullum mun tsaya kai, mu har ma mun gaji da kiran cewa a wani abu. Shi yasa yanzu muke fitowa mu ce wane da wane ya kamata a ji muryarka, a bar kashe mutane, a bar su su yi rayuwarsu, a bar su su fuskanci abin da ya dame su na yau da kullum.
Akwai wasu 'yan arewa da dama da ke ganin ƙungiyar ACF ta yi kwance da siddi kan batun, kamar me za ka ce a kai?
Wannan ba gaskiya ba ne. Tun daga zan ce shekara 2.5 da suka wuce zuwa yanzu mun fito da bayanai da kira ga gwamnati bisa abubuwan da yake kaman guda 150. Ƙungiyar ACF tana iya ƙoƙarinta, amma abin da da yawa ba su gane ba, ƙungiyar ACF ɗin nan ƙungiya ne na mutane masu tuntuɓan juna. Ba mu da iko na majalisa, ba mu da iko na gwamnati, ba mu da abin da za mu yi in ba mu fito fili mu ce ga abin da muke jin yake damun jama'a mu ba.
Kamar me kuke ganin shugabanni ya kamata su yi don shawo kan matsalar tsaro da talauci a wannan yanki?
Muna so mu ga an fito da tsari na rage fatara, wadda kuma tsari ba wai za a ɗauka a ba 'yan siyasa ba ne su yi abin da suka gani. Da yawa fiye da kashi 50% a cikin 100 na mutanenmu Sun bar noma, me yasa? Don babu riba. Su kuma wannan yaƙi na ta'addanci da shi ma yana ƙara taɓarɓarewar a zamantakewa na duk wani fanni, ba tattalin arziki kawai ba. Shi kuma sai a tura sojoji su je su yi ɗan jifan bindiga bayan abu ya faru, kafin abu ya faru ba a yi. An bar mutanenmu suna zaune, a ce kar su riƙe bindiga, kar su riƙe makamai, to amma me ake musu? Shine muke kira ga mu koma mu sake tsarin tsaro na ƙasa.
Farfesa Tukur Muhammad Baba kenan, mai magana da ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato ACF a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda yayin da ake ci gaba da lissafa gwamnonin da suke sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce yana nan a jam'iyyarsa ta PDP da ram. Shugabancin jam'iyyarsa a Bauchin ya musanta duk wani raɗe-raɗin da ake yi na cewa gwamnan na kan hanyarsa ta komawa jam'iyyar ta APC. To na tattauna da pharmacist Sama'ila Adamu Burga, shugaban jam'iyyar PDP a jihar Bauchi kuma wanda gwamnan jihar ya wakilta ya yi magana da BBC a madadinsa.
Jita-jita ne. Dawa aka yi, kuma ina aka yi, waye shawara da. Inda kika same ni nan gani ga gwamna na. Saboda haka su burutsu ne kawai irin na mutane masu neman tada zaune tsaye. Gwamna na jajirtaccen mutum ne, na tabbata ba zai kaɗa ƙafa ba a kan layin da muke har sai mun ga abin da ya tura ya buzu na dai.
To a ina ita wannan jita-jita ta samu asali?
To abin na zamani wannan handset ɗin shine kawai muka gani ana rubuta. Ana rubutu cewa mai girma gwamna ya ce zai koma jam'iyyar APC, ya gama shiri zai to mu dai kamar da na gaya miki babu wannan magana. Wannan ya taso ne daga ainihin wato mutane waɗanda suke adawa da mu a jihar mu. Ta yaya za su yi su tarwatsa mu tunda har yanzu muna nan haɗe cif, ba abin da ya kaɗa mu? Don haka suke neman mutane da suke ƙasa su razana ganin cewa watakila to in mai girma gwamna zai tafi mu ma ai gara mu kwashe kayan mu ƙara gaba. To ina tabbatarwa mutanen Bauchi muna nan a jam'iyyar PDP. Duk duniya yanzu babu wanda bai san cewa Sanata Bala Abdulkadir Muhammad yana daga gaba-gaba cikin waɗanda suke shugabancin adawa a Najeriya saboda tsabtace wato ita demokradiyya ba.
To idan ba rami, me ya kawo maganar rami?
Eh to watakila ganin yadda sauran gwamnoni da yawa suka bar mu suka shiga jam'iyyar APC shi yasa mutane suke wannan hasashe.
An gani a wasu jihohi da gwamnoninsu suka sauya sheƙa, da jita-jitar ta fito na batun sauya shekar sai suka musanta, to amma daga bisani sai jita-jitar ta zama gaskiya.
To nan dai na gaya miki babu ƙanshin gaskiya ciki, tunda na gaya miki sanda muka fara wannan al'amari da mai girma gwamna zuwa yau, inda wani abu mai kama da haka na tabbata zan sani.
To ana ganin idan aka yi misali la'akari da irin halin da jam'iyyar ku ta PDP ke ciki a yanzu, misali da wuya ta kai labari, shi yasa ake gani kamar shi daga ƙarshe shi gwamnan ku zai iya sauya shekar.
Wai me yasa PDP ne?
Halin da take ciki, rikicin cikin gida, ga abubuwa da suke ta faruwa kuma suke ta ma fitowa, ga kuma duk gwamnoni da kula da gwamnoni wajen guda tara ne ko nawa, amma yanzu gaba ɗaya guda nawa suka rage wa jam'iyyar ku? Huɗu ne.
Mu jam'iyyar PDP ba problem na internal problem muke da shi ba. Gwamnatin tarayya ce take da problem da mu.
A cikin gida ma kuna da naku matsala.
Ba mu da shi saboda
Gashi na ana gani ita kanta jam'iyyar ta rabu gida biyu.
Kotun koli na Najeriya ta ce babu ruwan wani mai shari'a da internal problem na jam'iyya. Rikicin cikin gida na jam'iyya babu wata damuwar wata kotu ciki. To me kawo su ciki?
Ko a misali shekaran jiya kun je kotu.
Dole mu je kotu saboda mu 'yan Najeriya ne masu biyayya kawai. Amma magana na gaskiya ba a yi mana adalci don mu ba mu da wani crisis a cikin gida. In banda illa ana shuka mana saboda tsoro na cewa duk abin da muka sa a gaba a ƙarƙashin mai girma gwamnati Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ba za mu kai ba. Don haka ba sai mun canza sheka ba. Dole ne mai neman zaɓe ya yi bindin-bindin ya ga yaya zai yi.
Pharmacist Sama'ila Adamu Burga, shugaban jam'iyyar PDP a jihar Bauchi da ke Najeriya kenan. To wasu al'umma yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun ce ana neman haddasa rudani sakamakon ta jita-jitar da ake yadawa cewa ana neman sauya mataimakin shugaban kasa a takarar zaɓen 2027.
Yanda muke kallo wannan batun, su masu yada jita-jitan wai Muslim Muslim ne, matsalansu ba wannan ba ne. In kuma wannan ne za a duba, ai da musulman da kiristocin ba taba nuna bambanci ba. To shi yasa mu muke ganin wanda suke yayata jita-jitan nan su daina, kar su kawo rudani a tafiyan gwamnati, tunda bawan Allah nan ba gazawa ya yi ba.
To sai kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun gyaran dokar zaɓe na ci gaba da janyo kace na ce yayin da babban zaɓen ƙasar ke ƙara matsowa kusa. Ƙungiyoyin farar hula da wasu 'yan adawa sun gudanar da zanga-zanga don nuna rashin amincewa da matakin rashin mayar da tura sakamakon zaɓe ta laturoni ya zama wajibi.
Muna son idan mutane suka yi zaɓe da suka yi zaɓen duka abin da result ɗin da aka samu a sa ta na'ura kowa da kowa ya gani sai a haɗa.
Wannan dai ya sa majalisar dattijai ta yi wani zaman gaggawa tare da kafa kwamiti don cimma matsaya kan gyare-gyaren dokar.
Mu a matsayinmu na membobin kwamitin mun tabbatar su kan cewa wannan ra'ayin mutane ne, ba ra'ayin mu ne muka kawo ba, kuma mutane su suka kawo mu wannan majalisa.
Shin menene ra'ayinku kan matakin tura sakamakon zaɓen kai tsaye ta laturoni? Wani tasiri hakan zai yi wajen tabbatar da zaɓe mai inganci a ƙasar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako.
To domin shiga cikin shirin da zai zo muku a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta hanyoyin da aka saba. Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a birnin Maiduguri da ke Najeriya, haka lokacin ke a Arlit da ke jamhuriyar Nijar. 6 saura minti 14 kenan a birnin London. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita salama aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren odin kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Hakanan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassara tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun ku a rayuwa, kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku don samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, wannan magani muna kiransa da sulhu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi za ka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban babban aiki, ko in ce babban wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu, to in tana shafawa Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza, haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a ringa ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma ƙanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu. Wannan sabulun ku ɗauke shi abun wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin Sudan ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakan mu bata zo ba, kalla wani daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai na hisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da ka je bai dace da kai, in dai ba wannan matsalar ba ne, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsalar ne, Za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki, shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure, shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna lallai ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa, shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah ya aika aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yadda idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sadauki za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sadauki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yadda idan kuka zo za a sami biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalan da kuka zo da ita ko wace iri ce akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah ta za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Wai na kake ɗan kasuwa akwai matarka.
Malam Mubarak.
Sarki ko malam duda akwai matarka.
Malam Mubarak.
Mai burin ɗaukaka zuwa akwai matarka.
Malam Mubarak.
Mai basira ma akwai matarka, ka zo malam ka yo ƙaruwa.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce